Ƙadangaren bakin tulu, a kar ka a kar tulu, a barka ka ɓata ruwa. Wannan karin magana na nuni ne ga yanayin da idan aka fuskanci wata matsala tsakanin wani da wasu, kamar shugaba da waɗanda suke aiki a ƙarƙashinsa, sai ya kasance wannan shugaba ya zama azzalumi, fitinanne, ya faskara, ya kuma addabi ƙananan ma'aikatan wannan ma'aikatar. To sai suka yi wani shiri na yadda za a yi a kore shi a wannan wurin aikin, saboda idan ya ci gaba da kasancewa a nan wurin, to zai illa wa ma'aikatar, zai kuma yi illa wa sauran ma'aikatan. Wato zai kasance ya yi sanadiyyar rugujewar wannan masana'anta ko kuma ma'aikata. Abin tsoron shi ne, idan aka ce za a kore shi, yana iya ƙulla manaƙisar da su ma ƙananan ma'aikatar ba za a bar su ba. Har in dai ko za a kore shi, to sai dai a kore shi tare da su gaba ɗayansu. Idan kuma aka ƙyale shi, to zai ci gaba da yi musu illa wadda ba za su taɓa iya more komai ba daga wannan ma'aikata. Don haka a nan barinsa matsala, sanadiyyar a kore shi matsala ce a gare su. Wani misalin kuma da ke iya biyo bayan wannan shi ne, idan aka samu wasu waɗanda ke da wata kadara haka, gida ne ko mota ko wani abu da suke ƙoƙarin saidawa saboda su biya wasu buƙatun da suka yi musu katutu. Har sun samu mai saye, ya zo an gama ciniki, to ashe a cikinsu akwai wani fitinanne wanda shi ba ya ƙaunar a saida wannan abun. Da ya samu labari sai ya zo ya wargaza wannan cinikin. Ko da yaushe idan suka yi yunƙurin saida waɗannan kadarori nasu, wannan shi yake kawo musu cikas, a alhalin ga ɗimbin matsaloli da suka dabaibaye su, kuma sun rasa yadda za su yi da wannan ɗan uwan nasu da yake kawo musu cikas ɗin. Ba sa iya mishi komi sai abin da ya ga dama yake yi, kuma ba su da ikon juya masa baya. Idan har suka ce za su yi yunƙurin tursasa mai a saida wannan abun, to zai iya silar da za su rasa abun gaba ɗaya, wato ko ya kyautar ko ya ƙona ko kuma dai ya jawo wata fitinar da gaba ɗaya sai sun ga gara ma da sun yi haƙuri sun bi shi a sannu a hankali. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.